Kalmomi ƙwarai da gaske waɗanda ina ganin gaba ɗaya sun tattara manufar addinin gaba ɗaya da kuma manufar da mu ma muke son mu cimma, wadda ita ce ta addinin. Na farko, a haɗa kai akan gaskiya. Na biyu, wanda yake jagoranci ya yi ƙoƙarin haƙuri da kuma adalci wajen bi da jama'a, su kuma su yi haƙuri da juriyar biyayya. Sa'annan da kuma nuna cewa yana ainihin shirye da ya kawo duk wani ɗauki da gudunmawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi. A madadin ɗaliban da ke ƙoƙarin shigowa, musamman wannan makaranta da ake gabatarwa a yau, muna ainihin godiya da wannan wakilci da saƙo da shi sanata ya turo, kuma muna isar da gaisuwa ga sanata, sannan a isar mishi da kukan waɗannan ɗalibai. Dama suna neman su samu wani babba wanda zai zo wurin wannan ƙaddamarwa don su ce to lallai gwamnatin tarayya ta gaza game da harkar ilimi. To ana neman wasu bayan Allah waɗanda za su taimaka musu. Suna neman school fees, suna kuma neman ɗan abin siyan garin kwaki da kuma sukari da za su rinka jiƙa garin kwakin, da kuma ganyen shayi na Lipton da ganyen bunu da za su rinka jiƙawa in dare ya yi hadda ta fara tsumuwa. Wannan a isarwa da ainihin mai girma sanata, Allah ya saka da alheri. Malam Isa, ni ba na son in addressing naka da Malam Isa DITV, na fi son in ce rediyo da talabijin gaba ɗaya da jarida, don shi duka in all ne. In kana jin shi wannan tasha, gobe za ka ji shi a waccan tasha. Malam Isa yana tare da mu akan duk abubuwan da muke jama'a. Yakan biyo ni har cikin gida wani lokacin ya ɗauki rahoto na talabijin da na abin da ya sa galibin wani lokacin rahotannin da ya fi bayyana a kansu a shirin Gari Ya Waye. Amma dai mu a makarantar nan muna ji, ban san wace karama ce, mu da mun ɗaga FM a makarantar nan sai mu ji. Amma wasu ɓangarori a Zaria da yawa ba a jin tashar DITV ko Alheri. Mu nan ko dan mun ɗan yi sama ne, mun ɗan yi tudu haka, sai ka ji rangaɗaɗau tashar. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alheri. Da sauran 'yan uwa 'yan jaridu waɗanda suka ziyarto mu, mu ne musu maraba. Malam Isa, ba za mu so ka ainihin bar wurin nan ba, duk da mun san cewa a yanzu ɗin kana ta naɗar rahotanni ne. Insha Allahu ta'ala za a je a faɗa wa duniya duk abubuwan da aka ƙudurta na alkhairai a wurin nan. Amma muna son daga cikin waɗanda za su ka ba da labarin sun yi magana har da kai kanka, ka ruwaito kai kanka da kanka. Malam Isa, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda malam ya faɗi, sunana Isa Abdullahi Gidan Ɓauko. Kuma kamar yadda malam ya faɗi, babu shakka mun daɗe muna tare da malam shekaru da yawan gaske. Kuma a bisa aiki, tun ina jaridan Gaskiya Ta Fi Kobo da waɗansu jaridu da yawa kusan kamar 12 haka da suka wuce. Babu shakka duk abin da aka ce abin da ya shafi aikin jarida, in har za a tuntuɓi malami na addinin Musulunci, a wasu lokuta zan ma malam waya, a wasu lokuta zan mashi test ne, a wani lokaci zan faɗo ne kawai ce malam ga abin da ya kawo ni. In na yin ne nan take a yi, in ba na yin ba ne ba zai ce ba zai yi ba, sai ya gaya mana hujja. Hujjan nan kuma ni kaina zan ɗauke ta a matsayin ni kaina a gare ni hujja ce. Saboda haka kamar yadda yake faɗi, a duk lokacin da muka yi tattauna da shi, akwai kafafe da nake sawa. Ɗaya daga ciki musamman shine inda nake aiki yanzu, DITV Alheri Radio, ta ɓangaren labarai ne da waɗansu abubuwa wurare ɓangarori. Sannan akwai gidan rediyon Muryar Najeriya Lagos. Aƙalla shekara 8 ko in ce 9 da suka wuce ni ne wakilinta a nan jihar Kaduna baki ɗaya. Kuma gidan rediyon Amerika, wani lokaci in za su yi wani shiri na musamman da ya shafi ɓangaren shiyan Zaria nan, yawanci suna tuntuɓa na su ce in tsara musu yadda za su kai ga nasara akan abin da suka tsara. Saboda haka a taƙaice kenan, ina sa rai bi iznillahi ta'ala, kamar yadda malam ya faɗi, zan yi bakin ƙoƙarina, zan ci gaba da bakin ƙoƙarina akan abin da ya shafi abubuwan da muka ga malam yake yi. Musamman wata matsala da ta faru a lokacin da ta faru kafin zaɓe ne ko lokacin zaɓe, kowa ya san wannan matsala. Allah ya sani, malam ya yi man bayani, mun zauna da ni da shi, daga ni sai mahalicinmu. Ya yi man bayani wanda na gamsu da shi, kuma daga lokacin da Allah ya kaddara idona bai ƙara ganin shi ba sai a wannan rana. Wallahi ba a yi rana ta fito ta faɗi ba tare da neman malam addu'a Allah ya fito mana da shi lafiya ba. Abokanmu 'yan jaridu in mun haɗu da su waɗanda ba su san wane ne malam ba, sanin da ne mashi aƙalla a cikin kashi 100 na san bai wuce ce na san malam kashi 1 ba, kashi 99 duk wanda ya san malam kashi 99 to gaskiya sai dai wanda ya yi shi. Abin da zan aje kenan, musamman abin da ya shafi ilimin addini da ilimin zamani. In ka zo ka samu malam yana magana akan ilimin zamani sai ka ga kaman bai san ilimin addini ma ba. Idan yana magana akan addini sai ka kai maka bai san ilimin zamani ba. To saboda haka mu addu'a da za mu yi a nan shine Allah ya ƙara masa lafiya kamar yadda sanata ya faɗi, Allah kuma ya ƙara mashi haƙuri kamar yadda ya faɗi, Allah kuma ya ƙara mashi dauriya. Don musamman mu ɗauka tafiyan da ya yi kwanakin nan, dan za mu ce tafiya ya yi, darussan da ya ɗauko da abubuwan da ya ɗauko, haƙurin nan ta je da shi, haƙurin kuma ta dawo da shi, haƙurin kuma ta sa yake ci gaba da abubuwan da yake ba tare da ya waiga baya ba. Saboda haka addu'an za mu ci gaba mishi kenan, Allah Ubangiji ya ƙara mishi ƙwarin gwiwa, ya ƙara mishi lafiya. Dan lafiya ita ce za ta ba mutum dama ya komai. To mu ci gaba mashi da addu'a, Allah Ubangiji ya ƙara mashi lafiya da ƙwarin gwiwa da haƙurin aiwatar da abubuwan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarni, Allah kuma ya ci gaba mashi da jagora. Jama'a assalamu alaikum.
Alhamdulillah, taro ya yi taro lallai kam. Allah albarkaci taro da manyan malamai, ɗaliban ilimi, 'yan siyasa, 'yan jaridu. To taro ya gama haɗuwa, Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka. Muna dab da rufe taro sai ga wani wanda shi in ma mun so za mu iya cewa ɗan jaridan Darul Hadith ne. Nan shi duk abin da aka tsima aka tace a idon shi ake yi. Malam Mahmud Barwa, ai ni na ɗauka zai zo wurin nan nema tun ƙarfe 7. To amma dai in ya zo jawabi ya kare kanshi, ko kuma kaset ne zai wakilce shi ya ji wasu abubuwan da zai ruwaita mana. Shi ma ɗan jarida ne wanda kullum ana tare da shi tun farkon harkar nan, yana ɗaukan abubuwan da muke ta yi yana isarwa duniya. Kullum shi yakan kawo mana bayanan gidan rediyo kaza za su fara tafsiri, za a sa shiri kaza, za a sa kaza, za a sa kaza. Muna dai ta cewa a ɗan yi haƙuri tukuna, yanzu galibi duk ɗan canjin namu yana tafiya ne a wurin siyan bulo da siminti. Idan aka gama haɗa bulo da siminti da yashi, gini ya tsaya, shine lokacin za a fara zuwa fagagen rediyo da talabijin a fara siyan wurare insha Allahu ta'ala. Shi yasa cikin hikima Allah sai ana ta aje darussan da ake yi, saboda duk ran da aka tashi kawai to kun ga dama Bahaushe yana cewa mai uwa a murhu ba ya ci tuwo ba miya ba. Kusan duk inda za mu je insha Allahu ta'ala muna da waɗanda da an je kawai miƙa musu kaset za a yi, a ɗan biya abin da za a sai goro kawai shikenan, sai a ci gaba da sa program tun daga Rediyo Najeriya Kaduna, Rediyon Nagarta, abin da ya shafi rediyon jiha, a to zuwa ga ainihin Alheri ko DITV ko makamantansu. Gaskiya duk jinkiri ko kuma rashin sanya karatuttukanmu da ake ji, wato mu ne muke ta cewa a saurara saboda dalilan nan. In ba haka ba kullum Malam Mahmud yana kan hanya ya zo ya ce to ga wata fa'ida, ga wata dama ta zo, a yi amfani da ita mana, sai mu ce to a dai ɗan ƙara saurarawa insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki Allah ya saka musu da alkhairi. Abubuwan da muka karanta a wurin nan na alkhairai, Allah Maɗaukakin sarki ba mu ladansu. Kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu. Allah ya ji kan malamanmu da malaman malamanmu. Malam Mahmud Barwa, muna fatan kai ne na ƙarshe da za mu saurari jawabi a wurinka insha Allah ta'ala, sai kuma mai jawaban rufewa. Falyatafaddal mashkura. Bismillah malam.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda malam ya gabatar da ni a gare ku, ga wasu fuska ta baƙuwa ce, ga wasu kuma fuska ta sun santa. Ya yiwu sun san ina wannan aiki na yaɗa labarai, ya yiwu kuma ba san haka ba sai a yau da malam ya faɗa.
So da yawa muka wani lokaci mukan ɗan ɓoye kanmu, ba mu bayyanawa saboda akan ɗan ƙyamace mu wani sa'in idan harka ta neman labari ta asiri ta bayyana, to sai a ɗan ƙaurace, sai ana ɗan ɓoye mana. To shi yasa ba ma son mu riƙa bayyana kanmu. Amma in yanayi irin wannan kamar malam ya bayyana mu, to babu yadda za mu yi, haka za mu fito mu yi bayanin abin da ya kamata. Kamar yadda malam ya bayyana taƙaice, Allah hakika 'yan jaridu a Zaria ko kuma a jihar Kaduna musulmai irinmu suna da yawan gaske, amma masu manufa irin wannan za ka sama kaɗan ne daga ciki. To muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan dama har muka kasance daga cikin kaɗan ɗin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulunci ya tafiya da kaɗan ne. To muna gode ma Allah kan haka da ya sa mu tare da wannan da'awa, kuma Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa da za mu ci gaba da gudunmuwar mu gwargwado domin ci gaban wannan addini namu da kanmu gabaki ɗaya. Ba zan tsawaita bayani ba, saka kasancewan shugabana na taho daidai lokacin da yake bayani, wato Isa Abdullahi Gidan Bakko, dan shugabana ne, ya yi mun shugaban 'yan jaridu musamman a wannan shiya na Zaria. Sai dai shi an faɗa kafan yaɗa labarinsa. To ni yanzu na zama ƙanin shi, shi Reuters ne, yana shiga ko ina ko ina, to ni kuma ina bai shi a baya. Da na yi aiki da kafan yaɗa labarai na jihar Kaduna wato KSMC, na shekara 18 da su. Daga baya na aje dan kaina, shekara 2 kenan na ajewa. To sai na bi na sahun shi shugaban nawa, sai kasance ina baya kafafen yaɗa labarai labari daban-daban, wanda ina ganin ba sai na lissafta su ba. Kuma an buƙaci haka zan iya lissafta su. Kila akwai bukatun ta wata sashen daban yana son ta nan ya ji an isa da sakonsa, to ba matsala ce ban Allah ya so. Kamar yadda malam ya bayyana muku, nakan sadar da sako ga kafan yaɗa labarai na KSMC din har ila yau. Nakan ba rediyon tarayya na Kaduna, ina ba rediyon Nagarta labari. Har ila yau ni wakilin jaridan Triumph ne da ke Kano a nan Zaria. Sannan ina ba Leadership labari a daga nan Zaria. Sannan akwai wata kafan yaɗa labarai ta fito ba da jimawa ba, ana ce mata Hamada International. To ni ba wakilinsu ne kai tsaye ba, amma wakilinsu da ke Kaduna ni ke ba shi labari daga nan shiyan Zaria. To a taƙaice kafafen yaɗa labaran da nake ba su saƙonni kenan a halin yanzu. Da fatan za a ci gaba da gudunmuwa, mu haɗu, mu dunƙula hannu, mu ɗaukaka wannan addini da yardan Allah. Ina godiya da wannan dama da Allah ya bani, malam ya bani, kuma ku saurare ni. Da fatan Allah shi mana jagoranci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To jama'a, taro ya yi taro, saboda ba ma so mu tsawaita insha Allahu ta'ala. Muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mayar da kowa gidan shi lafiya. A karatu kuma daga yau an buɗe makaranta, an dawo, don haka kowa zai fara karatun shi insha Allahu ta'ala daga yau. Masu ajin la'asar za su dawo makaranta yau, masu ajin dare za su dawo yau insha Allahu ta'ala, masu ajin safiya za su dawo gobe. Haka karatu dai ya dawo, don haka da maza da mata gaba ɗaya, 'yan ajin Fatimatu Zahra da 'yan ajin Sauda da 'yan ajin Abubakrin da 'yan ajin Umar da Uthman da ajin ainihin wato Abu Huraira, makaranta ta dawo. Don haka kowa ya to da littattafan shi wurin karatu kuma lokacin karatun shi da ya sani. Daga yau karka ce baka san an ce makaranta ta dawo ba, dama an ce za a dawo makaranta yau Asabar. To makaranta ta dawo insha Allahu ta'ala. Abin da ya shafi wannan ɗaukar ɗalibai kuma, daga yanzu ɗin nan ana ci gaba da ɗaukar waɗannan ɗalibai maza da mata da manya da yara. Sannan abin da ya shafi yara da muke ɗauka NGSS 1, an yi common entrance, an ɗauki ɗalibai. Mutane sun sake bulbulowa daga jihohi, an sake yi, an ɗauki ɗalibai. To mutane dai suna ta ƙara nacewa.
Da muna tunanin ajin ba zai wuce guda ɗaya ba, amma yanzu mun ba da dama ajin ya kai guda biyu. Don haka ƙofa a buɗe take har zuwa sanda za mu ainihin fara karatu. A lokacin ne in muka rufe ɗauka kuma sai Allah ya kai mu baɗi. Don haka ɗalibai, muna ƙara sanar da ku, karatun Markaz yau ne zai dawo. Yau za a dawo karatun Bukhari a Markaz insha Allahu ta'ala, ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 10. Don haka masu wannan masallaci su je su shirya. Na biyu, muna ainihin ƙara baiwa jama'a haƙuri akan ƙaddamarwa da muka ce za mu yi ta karatun Sahihu Muslim a nan. Abubuwan ne suka yi mana yawa lokacin jarabawar yaran. Lokacin jarabawar yaran nan muna zaton yaran ba za su wuce ƙwaya 10 ba, sai ga bugu ɗaya an sami yara 40 da wani abu. To wannan ya sa dole kun ga tsare-tsaren sun ɗan ƙaru. An yi wannan kashe gari ma sai ga wasu yara. Kai, tun dai da muka yi jarabawa nan sati 2 har zuwa jiya akwai yaran da aka kawo su a yi musu jarabawa. To waɗannan shine su ne dalilan. Mai yiwuwa ranar Lahadi mai zuwa za mu gayyaci al'ummar musulmi ƙaddamar da Sahihu Muslim ɗin nan, amma daga gobe ne za mu yi shawaran Allah su. Amma mun riga mun gama shiryawa tsaf, hatta littattafan da za mu yi amfani da su da gabatarwa duk gasu nan sai da muka zo da su muka tara su a wurin nan. Dangane da ɗaliban Darul Hadisi kuma waɗanda ake karatun safe, gobe karatun nan na safe zai ci gaba. Za mu ci gaba karatun Hamawiyya a gobe insha Allahu ta'ala. Na haka karatun Hamawiyya ya dawo ƙarfe 10 na safe zuwa 12. Dama Hamawiyya da Hikba, to gobe ka riko Hikbarka da Hamawiyya ƙarfe 10 na safe. To duk dai wani mai karatu dai kowa dai aji ya dawo, kar wani ya ce bai sani ba, ya ce ai ya ji an ce a saurara, a'a, an ce a dawo. So da haka kowa ya dawo makaranta jama'a. Idan aka dawo zuwa gobe shine za a yi sanarwar darussa irin su risala yaushe ne za a dawo, da darussa waɗanda suka shafi kaba'ir yaushe za a dawo da sauransu. Duk a gobe za mu faɗi insha Allah. Don haka a yau za a fara haɗuwa a wurin karatun Markaz insha Allahu ta'ala. A yau 1 ga watan Oktoba ko gobe 2 ga watan Oktoba. To Lahadi ta sama yaushe ake sa rai zai zama ga Oktoba? 8 ko? To shi Lahadi 9. To kawai mu fara sanarwa, duk wanda ke wurin nan ya ji sanarwa ranar Lahadi ta sama 9 ga Oktoba. To akwai muƙaddima wadda za a yi ta wadda ke ɗauke da tarihin Imamu Muslim da tarihin littafin shi da kuma takaitattun bayanan yadda za a ci gaba da karatun insha Allahu ta'ala. Na haka ranar Lahadi mai zuwa ita ce ranar ƙaddamar da karatun Sahihu Muslim insha Allahu. Jama'a, Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya rusa kafirci da kafirai. Ga wata sabuwa, dama na ce mana tun da muka tare a makarantar nan yanzu kuma duk wasu karatuttuka da suka saurara ko suka kwanta to za su dawo. Kusan shekara 16 da ta gabata ko 17, wato a 1996, 1994 ko 95, afwan, shine shekara 16 zuwa 17. Akwai karatun littafin Nurul Albab, wanda wannan karatu na Nurul Albab na Shehu Usmanu Dan Fodiyo yau kamar shekara 17 dai nake ji. A lokacin nan nake cewa insha Allahu ta'ala in Allah ya raya ni zan zo in sanya karatun littattafan Dan Fodiyo da kuma littattafan Malam Nasiruddin Al-Albani. Wannan mashru'i ne wanda na ɗaukar wa kaina. Insha Allahu ta'ala ina fatan kuma Allah ya taimake mu. Ina ganin Allah ya raya mu zuwa lokacin da nake nufi bayan shekara 16 ko 17 din. Abu na farko, na yi hidima a kan littattafan Ɗan Fodiyo waɗanda suke buƙatar a yi hidima a kansu kamar yadda jama'a suka sanna alƙawuranta. Zuwa mako 2 da ya wuce na kammala abin da duk nake fatan in kammala a kan littattafan. Yanzu mun samar da littattafai waɗanda abin da ya rage kawai za mu iya kai su a buga su a koyaushe. Kuma in ba ku manta ba, muna da kyakkyawar yarjejeniya da Malam Mashhur akan zai buga mana littattafan nan a maɗaba'ar shi mai suna Addarul Athariya wadda take ƙasar Jordan. Na kammala, na wasalce, na yi duk abin da ya kamata in yi in ban da ta'aliki da takhrijin. Ma'ana za mu iya buga su a yanzu a mujarradansu. Wato abin da muka yi shine mun rubuta littattafan akan kwamfuta, mun wasalce su, mun gyara duk inda inji ko kuskuren hannu ya faru, yadda za a iya buga su a yadda suke. To don haka daga ciki za mu rinka printing da printer haka, ana duplicating, ana photocopy, ana riƙewa, ana karantawa. Sai dai waɗannan karatuttukan za su rinka kasancewa da safe ne. Da safe za su rinka kasancewa waɗannan karatuttukan insha Allahu ta'ala, imma bayan sallah asuba mubasharatan, wanda haka ba za ta yi ba saboda za mu ɗan rinka ɗaga ƙafa don masu tahowa daga nesa. Ina fata an gane. Sai mu rinka kai shi ko da ƙarfe 6 na asuba. Waɗannan karatuttuka za su rinka kasancewa Asabar da Lahadi da Alhamis da Juma'a. Don haka Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, kwanaki 4 a jere, ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 ko 7 da kwata. Karatun na awa 1 za a rinka yi ko awa 1 da kwata a rinka tashi in Allah so. Littattafan Ɗan Fodiyo a zuwa yanzu ban fitar da wanne ne za mu karanta ba, don suna nan da yawa waɗanda na kammala sun wuce guda 50. Ina tunanin ko za a karanta Sirajul Ikhwan, ko za a karanta ainihin wato Nasihatu Ahli Zaman, ko makamantan haka dai. In ba ku manta ba, mun taɓa karanta guda biyu, Hidayatul Tullab da kuma Tamyizul Muslimina minal Kafirina. To me yiwa yanzu zan sanya Sirajul Ikhwan ko Nasihatu Ahli Zaman ko dai ɗaya daga cikin littattafan, sai wanda hannuna ya kai kai, amma dukkansu a shirye suke, sai dai kawai a ɗauko a ci gaba da karantawa. Littafin Malam Nasiruddin Al-Albani kuwa littafin da muka taɓa karantawa ne shi ma wajen shekara 14 da ta gabata, amma a lokacin ba mu karanta shi mun sa shi a bidiyo ba. Shine littafin Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha. Shi wannan littafi da ilimin da yake ɗauke da shi, musulmi suna buƙatar su san shi, musamman ilimi ne da ba kullum al'amarin yake faruwa ba. Shine dangane da al'amarin ya ake wankan gawa, ya ake ɗinka likkafani, ya ake saka mamaci cikin likkafani, ya ake sa musulmi cikin kabari, ya ake haƙar kabari, ya ake shiga makabarta da fitatta, yaya ake tsara kabari da duk waɗannan al'amura. Sannan waɗannan bidi'o'i ne suka shigo cikin wannan fagen. Waɗannan littattafai na waɗannan malamai, in Allah ya so, sai dai a canza rana ko a canza lokaci, amma dai ba a ɗauke karatunsu ba insha Allahu ta'ala. Ma'ana da zaran an kammala karatun wannan littafi na Ɗan Fodiyo, za a ci gaba da wannan, da an gama wancan za a ci gaba da wannan, da an gama wannan za a ci gaba da wannan. Wato in Allah ya so, muna da littattafan Ɗan Fodiyo waɗanda a bisa wannan karatun da ko nan da shekara 30 ko 50 mai zuwa muna da su a hannu insha Allahu ta'ala. Kaga in ma mun rayu mun yi tsawon rai kenan. Haka littattafan Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani. To wannan Ahkamul Jana'iz, kowa ya yi ƙoƙarin ya samo shi ya siya. Za a fara karatun insha Allahu ta'ala daga ranar Alhamis ɗin nan mai zuwa, Ahkamul Jana'izi wa Bida'uha, duk Alhamis da Juma'a ƙarfe 6 na asuba zuwa ƙarfe 7:30, duk Alhamis da Juma'a. Asabar da Lahadi kuma littattafan gidan Fodiyo. To in na ce Ɗan Fodiyo, abin da nake nufi ba Shehu kaɗai ba, ina nufin Shehu ɗin, ina nufin Abdullahi Gwandu, kuma ina nufin Muhammadu Bello. Waɗannan guda uku dama su ne aikin littattafan nasu. Yanzu da na kammala iya abin da na kammala a kan kwamfuta, kowanne na ware mishi nashi. Na ware littattafan Abdullahi daban, na ware littattafan Shehu Usmanu daban, na ware littattafan Muhammadu Bello sarkin musulmi daban. To in Allah so, abin da za mu yi, Idan muka zari ɗaya na Ɗan Fodiyo muka karanta, sai mu ɗauki ɗaya na Abdullahi Gwandu mu karanta, sai mu ɗauki ɗaya na Muhammadu Bello Sarkin Musulmi mu karanta. Ɗaya bayan ɗaya haka za mu rinƙa yi, sai a rinƙa kewayawa. Ba don komai ba saboda ɗimbin alheran da ke cikin waɗannan littafan, da kuma bayyana cewa mu Ahlus Sunna da ke da'awa a Najeriya ba mu zo da wani abu wanda yake saɓanin abin da su Ɗan Fodiyo suka zo da shi ba. Duk abin da wani zai faɗi akan Ɗan Fodiyo, rabu da shi, duba me Ɗan Fodiyo ya rubuta da hannun shi. Duk abin da wani zai faɗi, masoyi ne ko maƙiyi, game da gidan Fodiyo, manta da abin da maƙiyin ko masoyin ya faɗi. In ka ji akwai iya wuri ko akwai rashin adalci a ciki, ko ma ka karanta littafansu me suka rubuta. Littattafansu da malamanmu na ƙasar nan suka karantar da mu, muka karanta su, muke son mu fara karantar da su, suna cike da duk abin da muke kira zuwa gare shi, cewa a dawo a bi Alƙur'ani da hadisi, a dawo a tsaya a kan tafarkin malaman farko. Kuma ma kamar yadda wani dattijon malami yake faɗi, yau shekara 27 da faɗin wannan magana, shine Sheikh Ahmad Lemu daga jihar Niger a garin Minna. An yi hira da shi a gidan rediyon Najeriya na Kaduna da la'asar 1984. Ina zaune ina jin hirar, har yake cewa abubuwan da 'yan Izala suke yi ake musu musu, idan aka buɗe littattafan su Shehu sai an ga su kansu 'yan Izala ma bidi'a suke yi. Ce hoɗi jan izalatul izala kenan. A haka ne, wallahi ba kuskure ba, sai wanda ya karanta littattafan su Ɗan Fodiyo zai san haka. In aka karanta littattafan Ɗan Fodiyo, har ɗan Izala sai ya ce zagin shi ake yi. To izalatul izala kenan, tabɗi jan. Ta kaga sai kuma gyaran Ubangiji kenan, tunda dai gashi za mu karanta. Kaga duk wanda zai ce ana zagin shi, sai a ce to ai tun kafin a yi ka aka yi littafin, ashe ba da kai ake ba. Saboda haka in Allah ya so za mu fara karanta waɗannan littafai na Ɗan Fodiyo, kuma duk littafin da zan fara karantarwa sai na zauna na yi tarihin su Ɗan Fodiyo kaf, insha Allahu ta'ala. Sannan sai na kawo rubutun hannu na littafin na nuna kowa ya gani, in nuna kuma da wannan rubutun hannun ne amfani na sa a kwamfuta na wasalce. Sannan da website na intanet ɗin ban riga na kafa shi ba, amma na raɗa mai suna, shine www.fodio.com, FODODIO, fodio.com. Wannan shine sunan da Turawa suke kiransu da shi. Da yake sunan ya yaɗu, shi yasa na bar shi a haka akan website, don ya yi sauƙin nema, yadda ko da search engine kasa na kwamfuta ko ina za ka iya kamowa. Amma ba haka ba, asalin sunan ba Fodiye ba ne, ba Fodiyo ba ne, ko kuma yadda Bahaushe ke cewa Hodiyo. A'a, Fodiye ne. Fodiye kalmar Fulatanci ce. Fodiye ma'anarta shine al'allamatul faqih, babban malamin fiqihu. Babansu ne da wannan sunan, an gane? Uthmanu ɗan Muhammad Fodiye, ina fata an gane. To Fodiye ne, Fudiye, shine asalin spelling da yake daidai, Fodiye. To amma sai Turawa suke cewa Fodiyo. To da na tashi creating website din da sunan Fodiyo din na sa. To amma yadda zai kasance, duk littafin da zaka nema, in ka tafi kan wannan website din zaka ga littafan, sai ka zaɓi wanda kake so. Akwai littafan Abdullahi, akwai littafan Bello, akwai littattafan Shehu, sannan akwai littattafan 'ya'yansu da jikokinsu da almajiransu har zuwa yanzu. Akwai littattafai da dama da malamai suka rubuta, Hausawa, Fulani, Bare-bari, Nufawa. Duk na bi waɗannan ƙasashe, na je na samo su, sai na haɗa su, za su shiga cikin website ɗin daban. Misali, gidan Yakubun Bauchi a nan ainihin wato Kafin Mai Yaƙi kenan za a ce, ko ina ne, gidan masarautar Zazzau, su Sarkin Zazzau Kwasau, Sarkin Zazzau Alu Ɗan Sidi, su Malam Jafaru Ɗan Isiyaku, duk littattafan da suka rubuta gaba ɗaya na zuba su a cikin website ɗin ne. Haka in ka tafi Bidda, ƙasar Nufawa, haka in ka tafi can Kwararrafawa, can wajen Kebbi, da duka dai na bi littattafan na rinka abin nan. Wato aiki ne lokacin na ɗaukar wa kaina wanda yake in ba dan Bahaushe da ya ce sa kai ya fi bauta ciwo ba, gaskiya in kuɗi za a bani ba zan iya yin aikin ba. Don wannan tsohuwar motar tawa da ka gani, duk inda ka gani za a gani da janareta a boot da injin photostat a ainihin kan seat. Ƙauye ƙauye na rinka shiga, wani wurin mota sai an zuba katako tukuna ma za ta iya takawa da iya wucewa saboda tsabar dausayi ko fadama da ke wurin. Har yanzu in haɗu da wani malamin, wani malamin za ka same shi kamar kullum, wani mai sauƙin hali, wani mai kaushin hali, wani ma an kaje zai kalle ka wani Bayahude ne. Haka wani zai ganka don ka ce za ka ɗauki littafan Ɗan Fodiyo ka zuba su a kwamfuta, kai ka san Ɗan Fodiyo ko Ɗan Fodiyon za ka sa littafan shi a kwamfuta? To wani in na je ma ya ɗauki littafan ya bani sadaka, wani kuma sai an ta tataɓurza da ƙyar, sai 'ya'yan shi da almajiran shi sun sa baki zai yadda ya fito ya tsaya a wurin a kunna janareta da injin photostat a yi photostat. Da haka gani nan ni ne har cikin ƙauyukan Kan Giwa da ke jihar Kebbi, can ka buga wajen Zuru, ka buga ka dawo nan cikin Bidda, ƙauyuka gashi nan dai haka, can in ka kaɗa wajen Gombe suna faɗa Daɗin Kowa, Daɗin Wane ne, duka dai haka. To amma alhamdulillah, kamar yadda na ce, da ike na sa kaina ne zan yi, na haka mun tattaro waɗannan littafai insha Allahu ta'ala, waɗanda muke fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladan wannan aiki, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da waɗanda aikin zai kai zuwa gare su. Kaga yanzu ai akwai wani ɗalibi cikin ɗaliban Maiduguri wanda yake Jami'ar Islamiyya, yanzu da ya tashi yin aiki a kan wasu littattafai, kawai sai wani ya ce mishi ya neme ni. Yana nema na shi kenan. Da muka yi magana shi kenan, sai na ce shi kenan ya turo email ɗin shi. Kawai a dare ɗaya sai na tura mishi. Kaga shi yana zaune a ɗakin shi a air condition kawai. Sai wannan tudu wani. To dama wannan daga ciki shine abin da jiya nake faɗa muku. Tsoho ne yana noman dabino, zai dasa dabino. Wani mai sarauta ya ce mishi, "Kai wannan tsoho kana da wauta, ka tsufa ka zo kana dashen dabino, to dabino da sai ya shekara 100." Tsoho ya ce, "To tun da dai an noma mana mun ci, ai mu ma ya kamata mu shuka wasu su ci." Sai mai sarauta ya ji daɗi ya ce, "Kai wannan tsoho ka iya magana. To an shi wannan." Sai miƙo mai, sai tsoho ya ce, "To ba gashi dabino har ya fara 'ya'ya ba tun yanzu?" Ina fata an gane. Shine tunda malamai sun yi mana wannan aiki, mu ma mun amfana, mu ma kaga ya kamata mu yi wa wasu domin su amfana. Shi yasa wannan aikin a iyakar sani na shine aikin farko da ake yi ga littattafan gidan a bisa wannan sura ɗin. In ba haka ba akwai aikace-aikace. Lokacin matar Abacha ta bai wa Jami'ar Ɗan Fodiyo naira miliyan 5 su yi aikin tattara littattafan Nana Asma'u. To amma iyakacin abin da na san sun yi shine sun rinka bin wasu littattafai ne suna photostat kawai, sai aka haɗa sai aka yi printing. Har a lokacin ina da wani aboki lecturer a wurin, na ce mishi su bani miliyan 1 su su ci huɗu, su je, ni ina da littattafan zan yi musu aikin kawai sai in kawo musu. A su so suke su cinye duka. Na ce su ban 500,000 su su ci miliyan 4.5. Suka ce a'a. To shi kenan dai haka dai suka je suka ɗan yi photostat. Ina nan da abin da suka yi photostat ɗin shi suka bata dai a matsayin shi ne aikin miliyan 5 ɗin, wanda yake a lokacin ko naira 20,000 bai kai ba. Photostat ne kawai aka yi, sai aka yi binding. Aka ce ga littafan Nana Asma'u. Kuma sai da suka haɗa da wata Bayahudiya ma mutuniyar Ingila sannan suka iya yin aikin. To alhamdulillah mu mun yi saboda Allah ba saboda samun ko kwabo ba.
Amma abin da muke fata shine mu taskance wa duniya don ta san wani aiki ne malamanmu suka yi a wannan nahiyar. Shi yasa na biyo baya da ayyukan sauran malaman ƙasar Hausa kaf. Na fara tun daga Kebbi, wato Gwandu kenan, har zuwa Fombina, ita ce Adamawa ko Yola ta yanzu. Na rinka bi ina ainihin kakkarɓowa. Akwai littafan ma da har yanzu wasu dattawa sun yi min alkawari ban je na karɓo ba. Akwai dattijan da mun haɗu da shi bara a Abuja wurin ta'aziyya, yake ce min yau shekara 5 aka yi min waya za ka zo za mu baka littafan mahaifinmu. Na ce ƙwarai da gaske, na ce kuma duk sanda na zo wucewa garin ina tunawa. Shine Malam Yaya Arabi, shugaban Jama'atu Nasrul Islam ta jihar Gombe, babban ɗan Malam Ahmadu Arabi, wanda ajinsu ɗaya da Malam Abubakar Gumi a Sudan. 1954 shine ya fara yi wa Ahalari su'al wa jawab. To sun tattara waɗannan littafan sun bani a Gombe cewa zan je in ɗibo. Akwai littattafai a gidan Dr. Ali Abubakar, sirikin Prime Minister Tafawa Balewa, wanda ke auren yar, wanda ya auri yar Tafawa Balewa ta farko, ya rasu, Dr. Ali Abubakar, wanda ya rubuta littafin Al-Lughal Arabiya wa Thaqafa menene menene haka. Shi ma har gidan shi naje, 'ya'yan suka yi alkawari suka aiko a koma a je a kwashe littafan gaba ɗaya ma sun bayar. Insha Allahu ta'ala duk za mu je mu karɓo su. Waƙafi ne suka yi. Wannan wurin namu ma waƙafi ne. Kun ga insha Allahu ta'ala sai Allah ya kiyaye mana waɗannan abubuwa da kiyayewar da yake wa addinin shi. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ya rusa kafirci da kafirai. Waɗannan ayyuka da muke yi, Allah ya tsarkake zukatanmu ya karɓe su ba don mu ba sai don girman Allah. Allah Maɗaukakin Sarki muna roƙonka, Allah ka gyara zukatanmu, ka tsarkake zukatanmu, ka gyara ayyukanmu. Daga ƙarshe ina ƙara jan hankalin 'yan uwa akan jajircewa. Wannan wata tafiya ce wadda wallahi ba gudu ba ja da baya. Saɓanin irin yadda su Abu Talib da su Abu Jahal suka rinka tunanin musulunci cewa za a yi ne kwana 2 a bari. Babu shakka da gaske muke yi, kuma insha Allahu ta'ala muna nuna wa Allah cewa da gaske muke yi, kuma da gasken muke yi. Saboda haka wannan ba makaranta ce wadda an kafa ta kwana 2 aka gama zugugutawa shikenan ɗaliban su watse, malaman su ma su tafi harkokinsu. A'a, makaranta ce wadda insha Allahu ta'ala ta kafu. Na haka muna baka shawara kuma muna kwaɗaitar da kai ka yi ƙoƙarin a fara waɗannan alkhairai da kai ko da 'ya'yanka ko da matanka. Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da tsarewar da yawa addinin shi, Allah ya tsare mana wannan wuri. Abubuwan alkhairan nan duk gaba ɗayansu da muke gabatarwa muna roƙon Allah ya karɓa mana. Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙe mana su da hannun shi na dama. Wannan amana ce muka bari a hannun Allah ba a hannun kowa ba, kuma muka wakilta Allah ya zama wakili akan haka. Wa kafa billahi wakila. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. الحمد.